Wannan tsayuwar yana ɗaya daga cikin lokacin da ya fi kowanne firgici a tashin kiyama, shine yawma yaqumun nasu li rabbil alamin. Za a yi tsayuwa ana jira kafin Allah ya ce wa mutane komi shekara 40. Idan yanzu akwai ɗan shekara 40 a nan, ina so ka auna ka ce daga ranar da aka haife shi, idan an haife shi ne a 1986 kenan, to tun daga ranar har zuwa yau a ce mutum yana tsaye kuma tsirara kuma loɓa kuma yana rikice kuma bai san me za a yi ba kuma ba ruwansa da kowa. Likulli imri'in minhum yawma idhin sha'anun yughni, kowa ta kansa yake yi. A wannan lokacin ne Allah maɗaukakin sarki bai ce wa mutane kowa ba komi ba kuma bai sauko ba. A wannan lokacin ne masu laifi waɗanda suke cikin group ɗin 'yan laifi za su fara yin gumi, saboda wannan ranar da kaji an ce idan shamsu kuwirat, an cire haskenta saboda a duhu ake so a bar masu laifi, amma an bar zafinta ba a taɓa shi ba. Lokacin ba a jefa su a cikin wuta ba, sai a ce rana ta matso kusa da kawunan mutane, sai ta zo gwargwadon mil 1. Mafi tsayin takadirin mil shine a ce mile da kake kirgawa. Wannan ranar tamu, ina so ka auna, idan ana tsananin zafin rana ƙarfe 12 ko ƙarfe 1, yaya kake ji? Amma tsakaninmu da rana daga nan zuwa ka isa inda rana take kilomita miliyan 150 ne. Za a matso da ita sai ta zama mil 1. Ta yiwu ma mil ɗin da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake nufi, yana nufin gwargwadon tsayin abin masayin tozali ne. Haka marwayacin hadisin ya ce, ban sani ba wani irin mil manzan Allah yake nufi. Ka bar shi akan mil irin na distance in tafiya, a ce abunda yake nesa da kai da mil dubu da mil miliyan 95, 95 million miles ne away from the sun yanzu mu muke. Amma ka ji zafin da kake ji idan ana lokacin tsananin zahira. To sai a matso da ita ya zama 1 mile away. Sannan idan ta matso ɗin nan, babu wanda yake cikin inuwa sai wanda Allah maɗaukakin sarki ya ga dama ya sa shi a cikin inuwa, saboda ga ranar kusa-kusa, wata irin inuwa za ka shiga? Waɗanda Allah ya ga dama ne kaɗai zai sa su a cikin inuwa, amma duk sauran suna cikin tsananin zafi. A wannan zafin ranar ne mutane za su zama gwargwadon imaninsu ko gwargwadon fajircinsu. Akwai mutanen da rana, saboda daɗewa a tsaye da yanda mutane suke in an yi ciko, an yi cinkoso, ana gogayya da juna, da yanda ranar take da zafi, da kuma yadda aka matso da jahannama, to sai zama wurin gaba ɗaya ya ɗauki zafi mai tsanani yadda zai sa mutum yana fitar da gumi, ga kuma firgicin tsoro. Mutum ko ana AC in ya ji tsoro zaka ga yana fitar da gumi. To ballantana ana cikin tsanani na tsoro, bai san yaya za a yi ba. Shi da da ya fito kamar fara, ya yi ta can, an ce ya zo nan, ya zo ya tsaya a nan, ya ji ta ko ta ina an tare shi, ba inda za a yi iskan numfashi, ga rana a kusa, gashi kuma yu'ta yawma idin bi jahannam,